Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu wato rankaya nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai dira wato a jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji mu da rahoto bayan da wato jamhuriyar Nijar ta fice daga wato gamayyar wato ƙungiyar ko kuma yarjejeniyar G5 mai taimakawa wato yankin Sahel wajen yaƙar ta'addanci. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa bayan da Nijar ta fice daga wato gamayyar haɗin gwiwa na kawo tsaro daga wato ƙungiyar AU. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ECOWAS za ta taimaka kan yaƙi da ta'addanci a yankin wato Nijar. Har ila yau kuma wato ƙasashen waje ke amfana da ƙungiyar G5 Sahel, in ji wato 'yan Nijar. Yanzu kan labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. ECOWAS za ta taimaka kan yaƙi da ta'addanci a jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun soma bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da alkawarin tallafin kuɗi da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa ƙasar ta Nijar da maƙwabtanta na Mali da Burkina Faso don su yi yaƙi da ta'addanci. Wannan kuwa duk da cewar Nijar ɗin na a ƙarƙashin takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ta saka mata tun bayan juyin mulki. Sai dai a yayin da wasu suke kallon matakin abin yabawa, wasu na zargin akwai ƙanshin cin hanci wato a ciki. A cikin wani rahoto na jadawalin ayyukan ƙungiyar ta ECOWAS ne wanda shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar ta ECOWAS wato Umar Aliyu Toure ya gabatar a gaban majalisar dokokin ƙungiyar ta CEDEAO a ƙarƙashin watan da ya gabata, ya sanar da wannan albishir na alƙawalin tallafin kuɗi wato miliyan 1.900 na dalar Amurka, kwatankwacin wato miliyan 200,000 na sefa, a kowace daga cikin ƙasashen uku na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kasancewar tallafin na zama kusan na farko da ƙungiyar ta yi ga ƙasashen a lokacin da suke zaman doya da manja da ita, ya sa wasu 'yan Nijar wato soma ɗora ayar tambaya kan manufar da ke tattare da wannan yunƙuri na ƙungiyar ta ECOWAS. Malam Muntari, wani tsohon jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar, na ganin akwai ƙanshin cin hanci a cikin matakin. Shi ma dai Malam Ibrahim Hamidu, ɗan jarida kana jami'in kula da harkokin sadarwa a wato a fadar Firaministan Nijar, cewa ya yi matakin abin yabawa ne, amma shi kaɗai ba zai wadatar ba game da wato ƙimar ƙungiyar ta ECOWAS a idon al'ummomin ƙasashen. To sai dai wasu 'yan Nijar na ganin tallafin ƙungiyar ta ECOWAS ga ƙasashen uku a wannan lokaci abin yabawa ne. Yanzu dai Nijar sun zura ido su ga wannan tallafin kuɗi na ECOWAS wata manuniya ce ta yiwuwar fidda wa Nijar takunkuman a taron shugabannin ECOWAS na ranar 10 ga watan wato wannan wata, to ko kuma wani mataki ne na rashin wato ko kuma wani mataki ne na rarrashin 'yan ƙasar ta Nijar kafin sake yankewa wato ƙasar ƙauna a taron shugabannin da yake nan tafe. Har ila yau kuma wato ƙasashen waje ke amfana da ƙungiyar G5 Sahel, in ji wato 'yan Nijar. Burkina Faso da Nijar sun fice daga ƙungiyar G5 Sahel da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a Sahel. A ranar Asabar 2 ga watan Satumba ne ƙasashen suka sanar da ficewa daga ƙungiyar G5 Sahel, kamar dai yadda wato ƙasar Mali ta yi a watan Mayu na shekarar 2022. Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso tun daga ranar 29 ga watan Nuwamba shekarar 2023 a cikin wata sanarwa ga manema labarai, tun bayan samar da wannan ƙungiyar a shekara ta 2014 da nufin yaƙar ta'addanci a Sahel, ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar, Mauritania da Chadi sun ƙudiri aniyar aiki tare wajen tallafawa ƙasashen waje wanda.
ga baki ɗaya 'yan ƙasar ta Nijar suka bayyana a cewar an kasa cimma burin da aka saka a gaba. Nuhu Arzika, ɗaya daga cikin masu aiki da ƙungiyoyin fararen hula, yana mai bayyana cewa ƙungiyar ta G5 bayan kokawa da rashin kayan aiki da isassun kuɗi wato na aiki, ta kasa kawo ƙasashen ko kuma ta kasa kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin baki ɗaya. A watan Mayun shekarar 2022, ƙasar Mali a ƙarƙashin mulkin soji ta sanar da ficewa daga wannan ƙungiya ta G5. Hukumomin sojin Mali na iƙirarin cewa ƙasashen waje ne ke amfana da ƙungiyar. Bayan ficewar ƙasashen Nijar da Burkina Faso, ƙasashen Chad da Mauritania a yau Laraba sun bayyana cewa babu abin da ya rage daga gare su banda su fice daga ƙungiyar, wanda hakan zai iya kai ga rusa ƙungiyar ta G5 Sahel baki ɗaya. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka wato a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan kar farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu. Mun gode, bisalam.